Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku barka da warhaka da sake kasancewa da ni a cikin wannan channel namu mai albarka, wato tashar Amdaz TV. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da kuka sani, wannan tasha namu ta ta'allaka ne wurin kawo muku harkan kimiyya da fasaha, fasahar AI da kuma fasaha akan wayoyin Android. So ba tare da ɓata lokaci ba, a yau darasin da za mu yi, za mu yi darasi ne dangane da me ke kawo wayoyi yin slow, sannan ta yaya idan wayanka na slow yayin da kake operating ɗinta, wasu hanyoyi ne za ka bi wurin ganin cewa ka guje ma wannan slow da take yi, ko kuma idan ma tana slow, wani mataki za ka ɗauka domin ta daina yin slow. So akwai abubuwan da bamu ɗauka wasu abubuwa ba. A misali, akwai abubuwan da bamu ɗauka wani abu ba, amma kuma su ne ke haddasa ma wayoyin da muke amfani da su yin slow. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi bayanin waɗannan abubuwa da kuma ta hanyoyin da za ka kauce musu. So abu na ɗaya shine sauke application masu nauyi akan waya. Sannan abu na biyu shine ka kalli bidiyo ka goge, kana tunanin ya fita, amma still yana nan akan wayanka bai fita ba. Za mu ba da misali. Sannan abu na uku shine a yayin da kake chatting, musamman WhatsApp, akwai wasu file file da suke ɓoye kansu wanda yake ko da ka riga ka goge su, akwai main folder da suke ƙirƙirar ma kansu automatic, wanda yake can duk abubuwan da kake gogewa suke zuwa, wanda yake idan yanzu muka je muka nuna muku inda za ku goge wannan abubuwan, za ku yi mamaki ba kaɗan ba, waɗanda su ne abubuwa da suke haddasa muku yin slow ga wayoyinku. Za mu je na farko. So da farko za mu je file namu kamar yadda zan wuce kai tsaye. Da farko, idan wayarka na hannunka kamar yadda kake kallon wannan bidiyo na, bayan ka gama kallon shi, za mu je ka yi searching ɗin file manager da kanka na kan wayoyinka. Da farko zan nemi file manager kamar yadda kuke gani, zan shige shiga nan na shiga. Bancin ka shiga, akwai wuri da ake cewa recycle bin, wanda yake zan sa misali, zan sa alamar shi a halin yanzu nan da kuke kallon wannan bidiyo nawa, wato wannan wurin recycle bin, gashi nan. Wannan wurin da kuke gani shi za ka yi clicking. A wasu wayoyi kuma za ku ga an sa musu trash, to su ne za ka yi clicking a kai. Da farko zan danna shi. So kun ga wayannan abubuwan da kuke gani nan, duk abubuwan da na goge ne, amma suna nan kan wayoyi. Amma can da ka goge su, za su nuna maka tabbas ka lallai ka goge wannan abubuwan sun fita. So but amma suna nan. So duk wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke haddasa yin slow bancin ka goge su, but amma suna cikin waya. Duk da ke idan ka goge su, wayarka za ta baka dama kuma za ta gaya maka cewa za su ta a cikin wayanka zuwa kwana 30. So but amma yawanci za ka iske abun ba haka ba ne. Ko da ka goge su, wasu za su yi fiye da wayannan kwanaki suna nan cikin wayanka ba su goge ba. So idan ka zo ka shiga wannan trash ɗin, ka shigo recycle bin, suka kawo ka a wannan wurin, da farko za ka yi deleting ɗin su gaba ɗaya. Wannan wurin da muke gani kamar ba komai ba, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haddasa ma wayoyin mu slow. Bancin ka shigo haka, ka iske duka abubuwan da ka san ka goge. In ma ka rasa wani abu ne, to za ka iya bubbuɗe hotunan wanda kake buƙata. Idan ka danna kan hoton da kake buƙata, kun gani ko, "Restore this file to open it." So but idan ka danna restore ɗin shi, zai koma can a inda ka goge shi. So idan ka zo nan, za ka danna wannan dot ɗin guda uku da zan sa kuma alama again. Wannan dot guda uku da zan saka muku alama, ga dot nan. So za mu yi clicking kan shi yanzu haka, sai ka danna dot ɗin. To idan na danna nan empty, yau wato na yi deleting, so wayannan file ɗin sun hita. Yanzu a cikin recycle bin ban da wani file ko guda. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ke haddasa ma wayoyin slow. Bancin ka goge shi, sai abu na biyu. Abu na biyu shine zaka je kan WhatsApp ɗinka da kake amfani da shi. Kamar da kuke gani, zan shiga WhatsApp ɗina a halin yanzu. Bancin WhatsApp ɗinka ya buɗe kamar da kuke gani nawa haka, zaka taɓa wannan dot na kan WhatsApp guda uku, sai ka shigo setting kuma. Bancin ka shiga setting, zaka wuto wannan wurin da aka rubuta abun nan. Kamar da kuke gani, zan zo in shiga storage and data. Storage and data da zan sa muku alama a kai. Storage and data, gashi nan wannan wurin. So za ka danna akan shi, gashi nan na danna. So idan ka wuto a nan storage and data ɗin, a wannan wurin za ka zo ka danna manage storage kamar da kuke gani. Gashi nan zan yi clicking shi ma akan shi, manage storage. Manage storage, zan danna click akan shi wannan. So sai ka danna shi kamar da kuke gani, ga na danna shi. To za ka tsaya a wannan wurin, duk wani abun da ka san ka taɓa gogewa, apps ne ko menene, wasu file masu nauyi, duk za ka iske su. Kamar da kuke gani, ga wasu file file na wanda ke ko WhatsApp ka buɗe ka je ka kalli status, ainihin WhatsApp automatic yana saving ɗin abubuwa da kanshi. Sannan kuma a wurin nan za a nuna maka the top Ainihin contact ɗin da kai chatting da su kuma sun turo maka abubuwa masu nauyi, suna kan wayanka ba su fita ba. Kamar da kuke gani, ga nan sun jero min a wannan wurin. So daga nan za ka zo waɗannan chat naka gaba ɗaya. Za ka bi su ɗaya bayan ɗaya kana shiga. Kamar yadda zan fara shiga gaba ɗaya. Zan shige su ina goggoge duk wani chat da na san na yi, na turo, an turo min hoto ko bidiyo ko abubuwa makamancin haka. Yanzu kamar misali, ga wani nan NYSC 25C batch C, zan yi clicking kan shi. So kuna gani ko? Waɗannan abubuwa ne wanda yake idan ka shigo haka sai ka danna selecting all. Ga nan na danna, sai ka danna deleting. Idan ka danna, za su tambaye ka "It will be delete from your WhatsApp media but so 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 waye", sai ka danna delete all. Kun ga yanzu an share wannan abun ga. Haka kuma za ka zo a misali ga wani kuma file na shiga, kun gani ko? Haka za ka zo ka bi su the top file ɗin da suke manya-manya a cikin wannan waya wanda suke suna ci MB sosai, duka haka za ka bi su. Duk chat ɗin da ka san kayi da mutane, an turo maka wasu manyan manyan files, wasu abubuwa makamancin haka, kun gani ko? Kun gani ko? Wannan abubuwan ban ma san yadda suka shigo cikin wayana ba. Ban ma san suna ciki ba. Amma kasancewa yana cikin group ɗin, ban ma san cewa sun yi saving a cikin wayana ba. A haka shi ma still za ka biyo ka danna selecting all, ka danna delete. Wannan yana baka damar samun space mai waya a wayanka da kuma hana wayanka yin slow. Kun gani ko? So haka za ka biyo ka ta bin su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, za ka zo ka bi su duka ka goggoge gaba ɗaya. So bancin nan sai shawara na uku. Idan ka san kana sauke application a cikin wayoyinka wanda ka san suna da cin MB sosai, so suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ka goge. Wanda ka san in ka san baka amfani da application, kar ka aje application ɗin fashion a cikin wayanka. Ka yi ƙoƙari ka goge application ɗin nan idan ka san baka ma amfani da shi. Saboda application ko bayan sa waya slow da yake yi, sannan kuma yana kawo cin data sosai. Akwai application ɗin da ka buɗe data suna running da kansu. Running wato suna cin data da kansu, suna da wannan feature ɗin. Za ka buɗe application, za ka buɗe data kana amfani da Facebook ko WhatsApp daban, amma kasancewar datan kana buɗe, wayannan applications ɗin za su riƙa consuming data da kansu. Wanda yake a nan darasin mu na gaba yana ɗaya daga cikin da za mu kawo muku yadda za ku kashe su ku hana su ci muku data. So ba tare da ɓata lokaci ba, a taƙaice a nan za mu tsaya dangane da wannan bayani. Muna fatan ku ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi liking, idan akwai sharhi a yi comment a kai. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha namu mai albarka, wato tashar Amdaz TV. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode.